Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da zuwa wannan tasha ta mu mai albarka. Har kullum wannan tasha ta mu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku sababbin labarai da abubuwan da suke faruwa a faɗin ƙasar mu ta Najeriya. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar liking, ku danna alamar share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau muna tafiya muku ne da labarin kotu ta umarci a baiwa Sarkin Kano Sunusi na biyu damar shiga ko'ina a faɗin Najeriya, amma banda jihar Kano. Haka kuma kotun ta bayar da kwana 3 a baiwa wannan hukuncin da aka yanke ga wanda aka kai ƙaramar hukumar su yi aiki da ita. Waɗanda aka kai ƙarar sun haɗa da hukumar tsaro ta farin kaya da Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma ministan shari'a na Najeriya baki ɗaya. An ɗage zaman kotu sai ranar 26 ga watan Maris. A hannu guda kuma, a ranar gwamnan jihar Kaduna da yake Najeriya, Malam Nasiru El Rufa'i, ya tafi garin Awe na jihar Nasarawa domin ganawa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ranar Juma'a. Hotunan da gwamnatin jihar Kaduna ta wallafa a shafinta na Twitter ranar Juma'a sun nuna gwamnan a cikin mota, inda ta ce yana kan hanyar zuwa garin Awe. Muhammad Sunusi na biyu da Nasiru El Rufa'i sun shafa kusan shekara 40 a matsayin abokai. A ranar Litinin ne gwamnatin jihar Kano ta cire Sarkin Kano Sunusi na biyu daga kan mulki bayan ana ta zargin shi da rashin biyayya da kuma ƙin bin umarnin gwamnatin jihar. A ranar ne kuma aka ɗauke tsohon sarkin Kano a jirgi mai saukar angulu zuwa garin Loko da ke jihar Nasarawa. Sai dai washe gari an mayar da shi garin na Awe, inda ya kasance tun ranar Alhamis rahotanni sun yaɗu cewa gwamna El Rufa'i ya je garin na Awe domin ganawa da tsohon sarkin Kano. Ko da yake manema labarai sun samu tabbacin cewa gwamnan bai ziyarci sarki ba. Amma kafin ya kamata jama'a kusan waye ne Sarki Sunusi. Tsohon sarkin Kano Sarki Sunusi na biyu an haife shi a zuriyar sarakunan Fulani a ranar 31 ga watan Yuli 1961. Jika ne ga Sarki Sunusi da aka sauke daga gadon sarauta. Ya samu digiri a fannin tsimi da tanadi da fannin addini Musulunci. An naɗa shi mukamin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN a watan Yuni 2009. Mujallar Banka ta bayyana shi a matsayin gwarzon shekara 2020. An dakatar da shi a watan Fabrairu bayan sun samu saɓani da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. An kuma naɗa shi a matsayin sarkin Kano ranar 9 ga watan Yuni 2014. Sunansa ya canja daga Sunusi Lamido Sunusi zuwa Muhammadu Sanusi. An sauke shi daga kan mulki ranar 9 ga watan Maris na 2020. Kazalika wasu rahotanni sun bayyana cewa an kai Muhammadu Sanusi na biyu jihar Lagos, amma wani mai Tamaka da tsohon sarki ya bayyana wa manema labarai cewa babu gaskiya a labarin. Gwamnatin jihar Kaduna ta baiwa Muhammadu Sanusi na biyu mukamai biyu cikin ƙasa da kwana 2 bayan sauke shi daga kan sarauta. Da farko gwamnatin jihar Kaduna ta naɗa shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, shugaba a majalisar magabata ta hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar, wanda ake kira da Kadifa. Daga bisani kuma aka ba shi muƙamin uban jami'ar Kaduna. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu a koda yaushe. Za mu ci gaba da kawo muku sababbin labarai. Duk mai ƙorafi zai iya duba akwatin sanarwa domin sanar da mu abin da yake ƙarƙashin zuciyarsa. Mun gode.